Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya Azal Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. To, a wannan makon za mu tattauna ne akan illar shafukan sada zumunta wurin tarbiyya. Domin tattauna wannan maudu'i muna tare da Malam Zahardin na Alfala Academy. Malam Zahardin, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Ziya.
So Malam Zahardin, kamar yadda ka ji sunan maudu'in mu.
Illar shafukan sada zumunta.
Yawwa, wajen tarbiyya.
Na'am.
So shafukan sada zumunta shine social media irin su TikTok, Instagram da su Twitter. Kana ganin kamar shafukan nan sun taimaka wajen gurɓatar da tarbiyyar al'umma, musamman mata?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Gaskiyar magana, yana da kyau ka yabi abin da ya cancanci ka yabe shi.
Sosai.
Kuma yana da kyau ka nuna aiboba na abin da ya cancanci a nuna aiboban shi.
Haka ne.
Shafukan sada zumunta, babu shakka kowa zai tabbatar yana da yaƙinin cewa sun taimaka wajen waɗansu wuraren, wasu wuraren kuma gaskiya sun lalata tarbiyya. Kin ga kamar yanzu misali zan iya ce miki so da yawa mutane da yawa sukan ɗauki ilimi ne ta wajen shafukan sada zumunta, musamman wasu daga cikin mata wanda ba su iya fita karatu. A gida za ki ga an ɗan turo musu saƙo na wani karatu da aka yi wanda zai taimake su, ya taimaki zamantakewan aurensu, ya taimake su, ya taimaki tarbiyyar 'ya'yansu. Wasu kuma ta wannan hanyar suke amfani wajen lalata al'umma. Saboda haka maganar gaskiya kamar hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Yadda Bature yake cewa double edged sword ko? To haka shafukan sada zumunta suke. Saboda haka sun taimaka wajen gyaran tarbiyya kuma sun taimaka wajen rusa tarbiyya.
Wajen lalata tarbiyya.
Na'am.
Kana ganin kamar sakacin malamai ne ko kuma na iyaye ne?
Wato idan aka yi maganar lalacewan tarbiyya, Ziya, akwai akalla abubuwa guda biyar da ni nake ganin suke taimakawa duk da shi kan shi shafukan na sada zumunta. Na farko dai akwai raunin tarbiyya na iyaye. Na biyu akwai ƙaranci na tasirin ilimin addini. Sannan na uku akwai rashin adalci na shugabanni. Na huɗu akwai kamar talauci da kuma rushewan tattalin arziki. Sai na biyar akwai ita kanta shafukan sada zumuntan. Saboda haka through waɗannan abubuwan shafukan sada zumuntan ta ƙara sa tarbiyyan ta lalace.
Malamai dai ba sa cikin wannan abu.
Har da malamai, ai na yi magana kan tasirin ilimin addini.
Idan to ilimin addini, na sani tun kana yaro ya kamata, tun muna yara ya kamata a ce iyayenmu sun, kafin ma a yi batun wani akai yaro islamiyya da wannan, iyaye ya kamata su horar da yaro ga tsoron Allah. Tunda yana mun yawa, yana mun kamar idan har akwai tsoron Allah a zuciyar mutum, akwai abubuwa da yawa ma da ba za ka kusanta ba.
Zai yi ba, ƙwarai da gaske.
To idan aka samu wannan sakacin daga wajen iyaye, sai aka tura yaro islamiyya. Na fahimci cewa islamiyya kamar abin da suke focusing, abin da suka fi bada himma akai shine karatun Alkur'ani. Wasu ma za ka ga littattafan ba amma ba da himma ba, karatun Alkur'ani ne kawai. Sannan akwai iyaye yanzu za ka ga burin iyaye, musamman iyaye mata, a ce ɗana ya yi hadda a shekara 10 ko kuma ɗana ya yi hadda a shekara 13.
Tabbas.
Wanda kuma babu continuity. Me yasa kake gani wannan gasan yara su yi hadda a shekara 10 zuwa 13, amma kuma ba a focusing idan sun kai teenagers?
To, kin san akwai maganar da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma karantarwar musulunci gaba ɗaya an karantar da su imani ne kafin a karantar da su Alƙur'ani. Ta ce bayan an karantar da su Alƙur'anin sai ya ƙarfafa imaninsu. Kamar yadda kika yi magana da farko, akan cusa ma yaro tsoron Allah ne. Tsoro kuma ba tsoro kamar yadda yake tsoron wani abun tsoro ba, a'a, tsoro ya gane cewa Allah yana da iko a kan shi, Allah ke tafiyar da al'amuran shi. Saboda haka yayi hakaito Allah duk abin da zai yi, shine tsoron Allah. Nan ne kuma zai taimaka wajen imanin mutum. To bayan ka samu wannan ƙarfin imanin, to duk abin da ka karanta na Alƙur'ani sai ya taimaka maka. Amma a lokacin da zai kasance babu tsoron Allah, karatun Alƙur'anin ne zalla, Allah maɗaukin sarki yana abin da yake so, amma so da dama in dai wannan ne kaɗai sai ki ga ba lallai bane mutum ya samu tarbiyyar da ake so. To iyaye suna so su ga 'ya'yansu sun sauke, Ko an saukar da su, don kamar yadda wani malamin mu ya faɗa, ya ce saukar da su ake, ba saukewa suke ba, don inda sun sauke ba za su yi abin da suke yi ba. Saboda haka an saukar da su ne. To iyaye himmar su su ga cewa 'ya'yansu sun sauke, ana gasa irin wannan. To yana daga cikin rauni na tarbiyya da iyaye ke ba 'ya'ya kenan. Kin ga so da yawa zaki ga iyaye sun fita neman abin duniya domin ana so a tafiyar da gida lafiya. Eh, hakan na da kyau, amma at the expense of tarbiyyar yaron. Maganan tsoron Allah da kika yi, sai ki ga an bar ma malaman makaranta wannan abin. Kuma so da yawa su malaman makaranta suna da iyaka, don kasancewar iyayen ba su da lokacin yaran. Idan suka je makaranta, malamin ya tsawatar da su kan wani laifi da suka yi ko wani kuskure da suka ga yaran suke yi, iyayen tunda ba su da lokacin yaran, sai ki ga suna supporting yaran don yaron ya ga suna son shi.
Haka ne.
Sai a je a tsawata wa malamin a gaban yaron, don haka ba zai girmama malamin ba, sai malamin ya samu raunin gwiwa wajen ba shi tarbiyyar da ya dace. Kuma bugu da ƙari, wasu malaman suna karantarwa ba wai don Allah ba ne, don kuɗi ne. To duk kuma za ka karantar da abu ba don Allah ba, in dai ilimin addini ne, to ba lallai ba ne Allah ya sa albarka a ciki. Allah yana iya sawa, amma mafi yawanci za ki ga ba albarka a ciki. To ina kira ga iyaye, na ɗaya su ba 'ya'yansu lokaci wajen tarbiyyar da ya kamata su ba su a gida, cusa musu tsoron Allah. Sannan na biyu, malamai su karantar dan Allah ba dan abin hannu ba. Idan aka yi haka, sai ki ga an samu harmony, an samu kamar me zan kira shi da Hausa?
Abubuwa sun tafi daidai.
Sun tafi daidai.
In sync.
Na'am.
To masha Allah. To malam, akwai trend, akwai yanzu wani trend.
Na'am.
Yanzu zaka ga mace da ta yi aure a social media, daga mace ta yi aure, to next abin da za ta yi shine za ta sai tripod ta fara vlogging. Ta zama lifestyle content creator.
Coach haka misali, ko wani abu makamancin.
Yawwa. A day in my life. Tana a'a tana girki ne, a'a sun fita da miji ne, a'a ta yi wannan ne, ta yi wancan ne. To menene, yaya hakan yake a musulunci?
To
Ko ga matar aure ko ga wacce ba ta da aure, yanzu dai wannan kamar shine major way din samun kuɗi a social media, vlogging ɗin nan.
Mace dai, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya halicce ta, ya halicce ta halitta mai mutunci, kuma ya kamata ta mutunta kanta yadda shi ma namiji mutum ne mai mutunci in ya mutunta kanshi. To ita kanta mace ana son haka. Idan mace ta zama irin wannan mai exposing kanta to society, abubuwa da yawa na iya faruwa. Mafi karanci wanda mutane da yawa ba su sa ido a kai, ba zan ce mafi karanci ba, abu mafi illa zan ya kamata in ce da mutane ba su sa ido a kai shine abin da ake ce ma al'ainu, kambun baka. So da yawa za ki ga idan mutane suna irin posting ɗin irin waɗannan abubuwan, the best part of them suke nunawa ai.
Haka ne.
Mutum ba zai nuna kurakuran shi ba, sai ya nemo inda za a yaba mishi. To idan aka yaba maka, watakila wani yana da kambun bakan nan, da ya yaba maka nan sai ka fara lalacewa, ko kuma wani abin ka ya fara lalacewa, watakila 'ya'yanka sun fara lalacewa, abin sai ya hau kan 'ya'yanka ma. Watakila Allah na iya yin haka. Amma ki fara duba kanki, ke wace irin mace ce? Na ɗaya, mace ce wacce za ta iya jawo fitina ma al'umma? Na biyu, akwai buƙatan yin hakan?
Malam, kaɗan faɗaɗa min bayanin mace ce da ta iya jawo fitina wa al'umma. Mene hakan yake nema?
Mace ce da za ki iya jawo fitina ma al'umma. Akwai a ƙasashen Larabawa da ke Afirka nan, Maghrib ɗin nan, akwai wani kalma da suke kiran mata kyawawa, sukan ce musu fattana, mace mai fitina kenan, saboda kyanta yana ɗaukan idon maza, har da waɗansu matan ma, Allah ya kiyaye, irin masu maɗigo misali. To sai ki duba ki gani yanayinkin hakan ne. Zai iya kasancewa fuskanki ne ke da kyau, zai iya kasancewa suran jikinki ne ke da kyau. To sai ki duba ki gani, ke irin wannan halittar ne? In ke irin wannan ne, to gara ki guje ma irin wannan abin. Na ɗaya ma, ina buƙatan yin hakan? Kina gidan mijinki, mijinki bai baki abin da ya dace ne? In bai baki abin da ya dace, ya kamata a koma wajen waliyai da wakilai mana, a je a sake zama a settling abin. Ba sai kin fito kin bayyana kanki ba domin neman kuɗi. In kin samu kuɗin kuma, me za a yi da shi? Misali, me za a yi da shi? Dan ya kamata duk wani abu da kike buƙata, ban ce kike so ba, kike buƙata, ya kamata mijin ke miki.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci tsakanin abin da mutum ke buƙata da kuma abin da mutum ke so. Abin da kake buƙata shine wanda ba za ka rayu ba sai da shi.
Abin da kake so kuma wani abu ne wanda kawai additional value ne kawai, wanda zaka iya rayuwa ba tare da shi ba. To ki duba, mijinki na baki abin da kike bukata? In yana baki, fa ni'ima, baki da bukatan irin wannan abun, ba sai kin yi exposing kanki ba. In kuma kina so ki karantar da waɗansu mutane zamantakewa ne, a yi aji mana na musamman. Ai ba sai kin fito duniya kin yada ba. Ko kuma za ki iya sa wani course ne na musamman wanda sai an biya. Saboda haka akwai rajistan duk wanda ya yi, mai ake cewa, ya yi rajista da ke, so za a iya contacting. So duk wani abu da ya fita wanda bai dace ba, an san daga cikin waɗannan list ɗin ne misali.
Ina ya fito.
So akwai measures da ya kamata a ɗauka, ba kawai ki zo ki sayi tripod, ki ɗauki wayanki ko iPhone 16 ko 15 ko wane ne duka, ki zo ki fara yaɗa wa mutane ba, har da wani filter da ake sawa na ƙarya, kin yi ƙarya wa mutane. Wannan bai dace ba ai. So irin abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su kenan.
So malam, amma akwai wacce ta ce wai idan neman kuɗi kake yi, ba wai ka fito bane da niyan wani abu, kuma wai shi Allah yana judging mutum ne based on abin da yake zuciyarsa. Ai shi imani a zuci ne, dan ka fito ka nemi kuɗi, ba wai ka yi ne dan ka ja hankalin kowa ba.
Imani a zuci yake, amma yana da kyau mu gane cewa mu ba mu iya karantar zuci ba. Allah ne kaɗai ke karanta zuciyar mutum. Mu mukan yi judging mutum based on aikin shi ne. Idan kai abin da shari'a ya ce kar a yi, to za a tsawatar maka ai.
Haka ne.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, da mutum ke cewa imani a zuci yake, ai manifestation ɗin shi a ayyuka yake tabbatuwa.
A shari'ance, idan mace tana so ta yi vlogging, wasu measures za ta taking wanda zai saka ta zauna within the confines of shari'a, ba ta fita daga cikin shari'a ba, ta shiga hakkin Ubangiji ba?
Na farko dai ta gane cewa ita mace ce. Mace kuma, yadda shari'a ya nuna mana shine ya kasance tana shiga na mutunci. Saboda haka dole in za ta yi, in ya kama sai ta yi shiga na mutunci. Na biyu, duk abin da za ta yi kada ya kasance abu ne wanda ya saba wa shari'a. Kamar yanzu misali, mace kina zaman zaman ki, sai ki fara nuna irin abincin da kike ci a gidanki. Ina bukata? Wani yana nan bai san irin abincin ba, ko kuma yana fama inda zai samu wannan abincin. Kin ga kin daga, kin tada mishi hankali, kwaɗayi, kin sa mishi wani abu a zuciya. Saboda haka ki taimaka wajen protecting mutane fada wa sabon Allah, don wani sanadiyan abin da kika yi nan zai iya zuwa ya je ya sata. Wata kuma za ta iya tada hankalin mijinta akan haka. Sannan ki yi la'akari, a society ki ana buƙatar abin? Idan ana buƙata, ke kaɗai za ki iya bayarwa ko akwai masu bayarwa? Sannan sai ki bi measure, misali ba kowa bane zai iya accessing, tunda yanzu everybody accesses everything he wants, amma akwai encryption da ake ma waɗansu abubuwan. So sai ki iya encrypting nashi ya zama cewa sai subscribe members, in the sense that duk wanda zai gani an san wane ne, an san daga ina ne kuma. To idan akwai wannan control din, to ina ga za a dan samu sanity. Amma ya kasance kowa kawai does everything, to za ki ga an samu matsala a society.
Akwai inda wasu suke nuna cewa waɗannan tallace-tallacen bai dace ga mace ba, musamman mace mai aure, saboda ai kina matar aure, ya kamata a ce kina da limits a abubuwan da zaki. Kamar laifin namijin ne da shi ya barki kike waɗannan abubuwan. In kin posting zai gani, idan dai har shi yana social media. In ma shi bai gani ba, dangin shi za su gani, za a ce wancan fa ga abin da ta yi. Maybe shi zai iya saka ya ce gaskiya wannan bai dace ba, kar a yi.
Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya, ya tambayi sahabbai, yake ce wani irin kyauta ne za ka ba matanka wanda ya fi kowane girma? Sahabbai suka yi ta tunanin duniya, suka rasa menene. Can bayan ɗan lokaci sai Sayyidina Ali ya dawo ya bashi ansa, ya ce shine ka killace ta daga idanun waɗanda ba muharramanta ba.
Masha Allah.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san inda ka ji ansan nan, kuma in za ka faɗi gaskiya ka faɗa. Ya ce eh lallai, Fatima ce ta faɗa mishi. Saboda haka wannan sai ya nuna mutumin da zai killace matar shi ba tare daga idanun waɗanda ba muharramanta ba yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kyautata wa matansu. Dalili kuwa, ita mace mutum halitta ce wacce mutane suna iya cutar da ita daga ganinta, yanayinta da sauransu. To idan ka killace ta daga idanun mutanen, ka killace ta daga idanun hatta wanda za su cutar da ita. To idan mace kuma ta zo ta fara irin waɗannan abubuwan, ba ta da control ɗin iya crowd ɗin da su gani.
Za su zo gani, haka ne.
Ta nan wani zai iya neman yadda zai yi contacting nata har ya cutar da ita, ya cutar da zamantakewanta na aure. To idan miji ya kasance Ya bar matan shi tana irin wannan exposure ɗin ba tare da bukata ba. Bukata kuma shine misali baya da yadda zai yi, babu kuma yadda gaba ɗaya iyalan za su yi domin a ciyar da wannan, sai dai in ta yi irin wannan, but with modesty, of course with modesty, to fa ni'ima. Amma idan ba haka ba, gaskiya bai dace a ce mutum ya bar matan shi idon kowa ba. Irin wannan su ake ce ma dayyuth. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dayyuth ba zai shiga aljanna ba, ko kanshin ta ma ba zai ji ba. Waye dayyuth? Shine wanda yake barin matar shi muharraman, wanda ba muharramanta ba suna ganin ta. Saboda haka laifin ga mazan ne, of course, but of course sai idan matan sun nuna suna so. Idan ba za ka tilasta ta ta yi ba, misali, ita za ta sa kanta, za a zo a same ta ne. Wani irin rayuwa ne muka tsinci kanmu yanzu, wanda za ki ga wai akwai waɗansu da ake ce ma ko celebrities ne misali.
Influencers.
Influencers da celebrities din, sai ki ga su ake gayyata su zo su yi irin wannan abin. Akwai waɗanda na sani ba su amfani da social media, emails kawai zaka musu. Yanzu haka na akwai email ɗin ɗaya daga cikinsu na tambayoyi da ke bukatan ansa. Na ce, me yasa? Suka ce ai iyayensu sun hana su, sun ce ba su yi amfani da social media ba, amma for emails ga kwamfuta nan an ajiye, so za a rika monitoring duk abin da mutum ke yi. Misali a wayan ne, ai akwai applications yanzu wanda ke iya monitoring, har za ka iya live monitoring abin da ɗanka ko yarki ke yi akan wayan.
Sosai ma Za ka iya kulle wayan ma kana daga zaune a inda kake.
Ka kulle. So idan har ya kasance dole sai 'ya'ya sun yi amfani da shi, to ku nemi irin wannan abin. Nawa ne ake biya ka saya musu data? Ballantana maybe ka sa irin waɗannan abubuwan na duniya, su Starlink da sauransu. To me zai hana ka iya sayan wannan abin wanda bai wuce 10,000 ba misali a wata ko a shekara? Sai ka saya ka rika observing abin da 'ya'yanka ke yi.
Ai Google Family Link ma is free.
To sai a rika monitoring, ana kula da abin da suke yi. Akwai kuma lokutan wayan, misali lokacin cin abinci kowa ya aje wayan shi, lokacin da za a zauna a yi hira iyali a aje waya, lokacin bacci daga karfe kaza ba amfani da waya, sai bayan an yi asuba, an yi azkarus sabah, an kammala, an zo an yi karatun Alkur'ani. In wanda suka gama makaranta ne misali, sai a basu, in kuma wanda za su je makaranta ne, sai sun dawo makaranta.
Sun daga makaranta.
To ina ganin aka yi haka, watakila za a iya samun dan sanity da izinin Allah.
Allah ya mana sutura matabbaciya.
Amin.
To jama'a, yau ma anan zamu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Sai Atal Haq Usman Tahir ke ce da ku, assalamu alaikum.